Masu kallon tashar Tilawa TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Taurari daga TikTok. Kamar kullum dai, shirin Taurari daga TikTok shiri ne da ya saba tattaunawa da waɗanda suka yi fice, musamman waɗanda suke jan hankali na a gyara. Sukan shigo cikin wannan shiri domin mu tattauna da su kuma su bayyana mana makasudinsu na fara wannan dandali da kuma inda aka tsinci kai, har ma da yawan waɗanda suke bibiyarsa a shafukan nasu. Wanda a wannan makon muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a cikin wannan dandali, kuma ɗaya ne daga cikin masu jan hankali, musamman ta fuskar yadda al'umma za su ƙaru akan yadda ake amfani da shafin TikTok ba ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da ta dace, musamman yadda yake aika saƙo a taƙaice. A yau muna dai tare da babban baƙonmu wanda za ku ji mu da shi. Kamar kullum dai, Zainab Kabir Kundila a wannan makon ita ce take riƙe da akalar wannan shirin. Idan kuka biyo mu sannu a hankali, za ku ji mu da tattaunawar yadda za ta kasance. Babban bako, barkanka da kasancewa da mu a wannan rana.
Barkanmu dai.
Da farko, kamar yadda al'adar shirin take, muna so mu san sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Sulaiman Aliyu Sulaiman, wanda aka fi sani da Salman Sas. Ni asalin zaunannen jihar Kano ne, kuma a unguwar Hotoro a nan ne firamare na, na secondary school ɗina, har Islamiyya duka a nan na yi karatuna. Wanda kuma daga bisani na tsinci kaina a wannan masana'anta da ke muna ɗan yin abin da ya shafi bidiyo na YouTube, har Allah ya kawo dai yanzu na tsinci kaina a cikin shafi na TikTok.
To Malam Suleiman, menene TikTok?
TikTok wata manhaja ce wacce a yanzu samari da 'yan mata har ma da manya yanzu aka raja'a a kai. Abin nufi, ita ce wata manhaja da take tashe yanzu, wacce saƙonni yake da sauƙin yaɗuwa a cikinta a daidai wannan lokacin. A taƙaice dai wannan shine TikTok.
To Malam Suleiman Sasa, yaushe ka fara wannan dandali na TikTok?
To, TikTok dai na ɗan, ba zan ce dai na ɗau lokaci sosai ba ina yin sa, wanda daga bisani ne cikin kwanakin da ba su jima sosai ba na mai da hankali 100% saboda gudunmawa da nake ganin zan iya bayarwa a cikinta.
Me ya ja hankalinka ka fara wannan TikTok ɗin?
Abin da ya ja hankalina, komai in za ka yi aka ce ka duba zamani inda abu akala ta kaɗa. To, TikTok shine kamar yadda na faɗa a baya, abin da ake yayinsa ne. To, na ga gaba ɗaya komai yanzu ya fi yaɗuwa a wannan manhaja ta TikTok, sai kuma ni ma sai na raja a kai. Wannan shine ya ja hankalina.
Daga lokacin da ka fara wannan dandali na TikTok, da me ka fara ɗorawa?
Farko, kamar yadda na ce, ina nakan ɗan yi bidiyoyi nawa wanda kamar ya shafi comedy ko fim haka, duka irin waɗannan. To, shine nake ɗauko su nake tallata su a wannan manhaja, kasancewar ita ce tafi yayi a daidai wannan lokacin, sai nake ɗorawa a kai.
To kawo yanzu fa, me kake ɗorawa?
Yauwa, daga bisani a wancan lokacin dai kawai ina ɗan tallata abubuwa na ne. To, sai na fahimci cewar wannan manhaja, idan har abubuwan da muke tallatawa ɗin nan suna tallatuwa a guraren mutane, to sai na fuskanci daga TikTok ana masa wani kallo na irin badakalar da ake yi, waƙe-waƙe, raye-raye da wasu abubuwa da wanda suka kamata da ma wanda ba su kamata ba, duka babu a ciki. Sai na ce to, cikin wannan manhaja me zai hana? Yana ɗaya daga cikin abin da malamai na suna faɗa, abin da zai riski mumini ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da ya ji ya kuma yaɗa. A shafin TikTok sai na ga abin da ya shafi nasihu shine ya yi ƙaranci. Kowa idan ya zo, ya za a yi tashe, ya za a yi barkwanci, ya za a yi comedy, ya za a yi surutai, wani zage-zage ma, duka shine abin da makasudin da na ga ana ta yi a ciki. Sai na ga to wannan gurin Ya kamata a ce a matsayinmu na musulmai, tunda 'yan uwanmu ne Hausawa, yayyenmu da ƙannenmu su ne a cikin wannan abun, to me zai hana mu shigo da abin da yake na gaskiya, mu dinga tunatar da al'ummarmu da kuma abokananmu da yayyenmu da waɗanda suke cikin wannan abun? In har mu za a dama da mu, to mu kasance waɗanda za mu dinga sanar da mutane gaskiya a cikinsa. To sai muka zaɓi muke saurarar wa'azuzzuka na malamai. Idan muka saurara, sai mu zo mu ma sai mu yi shi da baiwar da Allah ya mana da hikimar da za mu yi, domin me? Domin wannan wa'azi ya daɗa yaɗuwa a cikin al'umma. To.
To yaya al'umma suka ɗauki wannan wa'azi da kake yi, musamman al'ummar da suke shafin na TikTok?
To, alhamdulillahi za mu ce, domin a gaskiya mun yi nasarori da dama duba da irin goyon baya da muke samu. Kin san Bahaushe ya ce ihun neman ceto ka yi a inda za a jiyo ka. To haƙiƙa mu ihun namu, ko in ce nasihar tamu, ta je inda za a ji mu ɗin. Domin waɗanda suke kan matsaltsalin da muke magana, muke kawo musu hadisai a kai, muke sanar da su me ma muka zo yi duniya. Wannan abin da ake ta yi na raye-raye da kaɗe-kaɗe da waye ba shi ne abin da muka zo yi duniya ba. Akwai manufa da Allah ya halicce mu muke rayuwa a duniyan nan domin mu bauta masa, kuma sannan gare sa ne muke koma, akwai makoma. Ya kamata a ce mu san me muke yi. To wannan abin ya sa jikin da dama ya yi sanyi, sun kuma tuna, don a comment sun gaya mana da dama jin nasihohinmu ya sa sun bar wasu abubuwa da suke yi na daga munana, kuma sun samu nutsuwa wa bin Allah da bin abin da ma'aiki ya zo da shi. Wannan shine irin kaɗan daga cikin ma nasarorin da muka samu kenan a shafi na TikTok kawo yanzu.
Kamar wanne bidiyo naka da ka ɗora a shafinka na TikTok wanda ya ja hankali kuma kake tunanin ya faɗakar da al'umma?
Na farko akwai wani ƙani a gurina zan ce, sai na kirawo shi, yana cikin shafina na TikTok ɗin. To sai da na tashi, saboda mutane sun fi ganewa kamar su ga abu comedy ko makamancin haka shine za su kalla. To sai na yi shiga ta kayan gargajiya da fatanya, ya riƙe jaka kamar zai yi tafiya kenan. Sai na ɗauko wata nasiha. Nasihar da na ɗauko ta wacce ma'aiki ne ya yi wa sahabinsa wato Mu'az lokacin da zai yi mai rakiya zuwa Yaman, zai tafi yaɗa da'awa. Nasihar kuma ita ce wanda yake gaya masa, Mu'az, a wannan tafiyar da za ka yi, abu na farko da za ka fara sanar da su shine ka sanar da su babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sai na ɗauki wannan bayanan, ko in ce dialogue ɗin, sai na sa wannan yaron ya riƙe a zuwan zai yi wannan tafiyar. Sai nake masa irin wannan nasihar, nake gaya masa abu na farko da za ka fara sanar da su, Harun, na ce shine ka fara sanar da su babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Harun, kada ka zalunci kowa, domin duk wanda ka zalunce shi in ya maka addu'a mummuna to za ta kama ka. Harun, wajen sana'ar ka yi gaskiya. Sannan Harun, wajen duk lokacin da ka ji an kira sallah, ka tsaya ka yi sallah a kan lokacinta, kuma ka cika sahu. Kada ana sahu ka ware ka koma gefe ka yi, domin Annabi ya ce wanda ya yanke sahu Allah ya yanke shi daga rahamarsa, wanda ya sada sahu Allah ya sada shi da rahamarsa. To jin yanda ne wannan bayanan sai ya ɗauki hankalin mutane, wanda a da sun ɗauka za mu yi wani tashe ne ko mu yi wani barkwanci ko wani abu, sai suka ji muna ta kawo irin waɗannan bayanan. To wannan shine ya ja hankalin mutane, daga nan kuma suka dinga bibiyan mu, suke jin daɗin abin da nake zuwa mana da shi.
Za ka iya ƙirga adadin waɗanda suka ƙaru a followers ɗinka ko kuma likers ɗinka daga ɗora wannan bidiyon da kai?
Gaskiya daga lokacin da na fara ɗora wannan, ni a lokacin da nake da followers ɗina ina tunanin ba su fi 15,000 ba sanda na fara wannan abu. Kawo yanzu followers ɗina sun haura 200,000.
A ba wai gaba ɗaya followers ɗin naka ba. Ma'ana ina nufin a ranar da ka ɗora wannan nasihar da ka yi ta Harun ɗin, to followers nawa ka samu a irin, ko in ce a cikin mintuna, minti 20 ko 30 ko kuma a cikin awa ɗaya?
Ai babu adadi zan ce miki, domin daga iya abin da na gaya miki na 15 ɗin nan, daga ɗora wannan, fara ɗora wannan abubuwan, to ragowar da na faɗa sama da 200 nan duk shi ya kawo wannan nasarorin.
To masu bibiyar shirinmu na Tilawa TV, Kun ji yadda muka koro bayanai tare da Salman Sas, ai mun afuwa. To kun dai ji yadda ya faɗakar da ku, musamman ta yadda ya fara wannan dandali nashi da ɗauko abubuwan da ba da nasiha ba, daga bisani kuma ya juye ya gane cewa wannan ba abin da ya dace ba ne ba, ya koma nasihantar da al'umma kuma ake faɗaka. Don a tsakanin wannan abin da ya faɗa, mutane ba mamaki kusan mutum sama da 50 ko 100 sun ji kuma sun ƙaru, ko ba a dandalin TikTok ba, wannan jigaya wannan, wannan jigaya wannan. Kafin mu ɗora shirin, bari mu je mu sha ruwa, kana daga bisani za mu dawo mu ɗora da Salman domin ku ji wasu daga cikin batutuwan da suke tare da mu. Ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗora da batu na gaba, wanda nake son na ƙara maka wata tambaya akan wacce muke ɗorawa. Wace irin nasiha ake, wato Malam Salman, wace irin nasiha za ka yi wa al'ummar TikTok, musamman masu ɗora hotunan da ba su dace ba suna zagin mutane a shafukansu na TikTok ɗin?
To, waɗannan mutane, abin da zan gaya musu, ɗan jan hankalin da zan yi mana gaba ɗaya akan irin wannan mummunar ɗabi'a, domin mummunar ɗabi'a ce. Domin ɗaukan ba wai za ga mutum ya ɗauko hoton wani ko ya ɗauko wani abu da aka je aka yi shi a sirrance ya yaɗa shi, wanda da fari ma wannan haramun ne. Daidai da saurarar mutum, kamar yadda muke zaune ko muka keɓe muke hira, wani ya zo ya kasa kunne yana saurara, wannan haramun ne, Allah baya son wannan abu. To amma za ki ga mutum ya ɗauko hoton wani ya saka, ba zai masa nasiha ba, sai ya dinga zaginsa. Ya kamata a ce idan har wannan mutum abin da ya yi mummuna ne, ya kamata ka same shi kai masa nasiha. To wani fa bai masa nasihar ba, ta yi ma a kuskure ya yi wannan abin, kawai sai ya zo ya ɗora shi ya yi ta zagi. Zagi, mu sani akwai mala'iku biyu waɗanda suke rubuta duk abin da muka faɗa. Sannan abin da na faɗa wani za a rubutawa, abin da wancan ya faɗa wa shi za a rubuta. Ta yi wannan ɗin da na ɗauko nake zagin shi ma, ta yi ba ni ya zaga ba, amma sai in ɗauko hotonsa wai in zo in saka in ta zaginsa. To ta yi wannan zagin da kake masa wa kai zunubin zai komawa, kuma wannan abu ne wanda zai yaɗu, ba kamar wanda zan yi nema ni da shi ba. In ni da shi ne iya mu biyu ta ƙare, amma da daman mutane ka sani za su ji wannan zagin da kake yi wa wannan bawan Allah. Wani yaron ma in ya gani daga nan zai iya kwaikwayar zagi, saboda wani zagin a shafin TikTok in ka ji shi, wallahi a rayuwarka ma baka taɓa jinsa ba. Daga nan ka yaɗa ɓarna, zagi ya shiga inda baka yi tsammani ba. To wannan abun ina nuna mutane magana ta gaskiya, haramun ne, haramun ne. Mu guji zage-zage, mu guji ɗauko hotunan mutane muna ɓatanci. Wannan abun mafi munin aiki ne, haramun ne, haramun ne. A taƙaice dai abin da zan iya gaya mutane akan wannan kenan.
To kun dai ji masu hali irin wanda suke ɗaukar hotunan mutane suna zagin su. Kun dai ji, da fatan za ku faɗaka ku kuma hankalta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Wannan haka yake.
Malam Salman, bari in ɗan koma baya da kai kaɗan.
Na'am.
Me ya ja hankalinka ka zaɓi kai irin waɗannan nasihohin a shafinka na TikTok?
Kamar yadda na ɗan fara faɗa a baya, abin da ya ja hankalina abubuwan da na ga ana yi ne marasa kyau. Sannan mu kuma sai na duba cewar duk hankalinmu ya fi karkata guraren da yake na shirme, amma za ki ga kafirai ma suna fitowa, in sun fito sai su yi ƙoƙarin ya za a yi su yaɗa addininsu a ciki. Kamar in muka ɗauki wani mutum da ya fito ɗan jahannama, idan mutane suka duba, ai akan yaƙi da addini yake ta abinsa. Amma mu duk cikinmu babu wanda, in ma akwai gaskiya 'yan kaɗan ne wanda za ki ga suna bayani akan addininsu. Shi yasa waɗannan har suka samu dama, mutum ɗaya tak ina tunanin kusan shi kaɗai ne wanda yake mummunar ɗabi'a a cikin TikTok, sai dai a yi ta bin sa, wasu ma har gift suke tura masa.
Mu kuma muna ganin cewar ba zai yiwu a ce kai kai kaɗai ka zo ka shigo ka dinga ɓatanci wa mutanenmu. Sannan kamar yadda na faɗa, idan kika ga ɗalibai, ko in ce waɗanda za su je ɗaukan darasi, wanda suke zuwa gurin wa'azi, za ki samu ɗalibai ne na ilimi. To mu kuma namu abokananmu, 'yan uwanmu, waɗanda mu kuma shafinsu sai dai ka samu sun fara a gurin kaɗe-kaɗe da raye-raye. To waɗannan irin waɗannan mutane in sun shigo za su iya halakar da su, saboda wani baka san zuciyarsa ba, wani tana da rauni, da an ɗan gaya masa wani abu zai iya yadda. To sai muka ga lallai ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ma akan addininmu, mu ci gaba da yaɗa addininmu, sannan kuma mu dinga faɗakar da al'ummarmu. Mu ɗauko wannan hadisin mu zo mu karanta shi, mu ɗauko wannan hadisin mu karanta shi. Kusan ko da yaushe aikin yanzu saurarar malamai me suka faɗa. Idan suka faɗa, mu kuma sai mu kawo shi cikin wannan manhaja, sai mu kuma mu zo mu ƙara yaɗa shi. Ba don komai ba, saboda waɗannan mutane da muke so saƙonninmu su dinga zuwa gunsu, su dinga jin abin da yake faruwa, saboda zuciyarsu kuma samu ta yi sanyi, su daina wasu abubuwa da suke yi, musamman me muka zo yi duniya. Domin duniyan nan mai ƙarewa ce, za mu barta, za mu barta, za mu tafi, za mu tafi. To wannan abun shine abin da ya ja hankali na 100% ganin cewar in shigo in ta yaɗa irin wannan abun, kuma daga kaina wani in ya gani sai ki ga sun kwaikwaya, su ma sun fara. Domin akwai ɗaliban ilimi da dama wanda suka fi mu ilimi suna nan, amma ba su gano yin hakan ba. Tunda ko yanzu mun samu wani nasarar, wasu suna kira na suna cewa da Allah ya za a yi, suna so su yi irin abin da muke yi. Ƙarshe ma muke ƙoƙarin ma ya za a yi mu yi abin a ƙungiyance, mu tattara matasanmu, mu ma mu dinga gudanar da waɗannan nasihun, mu ɗauko waɗannan wa'azuzzuka na malamai da darussan, tunda mu ma ba wai malamai ba ne, duk ɗalibai ne, mu dinga tattarowa sai mu zo mu dinga yaɗawa a social media kenan. To wannan shine abin da ya ja hankali na, na zo nake ta wannan abu.
Kasan kowace nasara, kowanne al'amura na rayuwa akwai mataki guda biyu da yake taka su. Akwai nasara, akwai kuma akasinta. To wace irin nasara ka samu tun daga fara wannan dandali naka na TikTok?
Nasara, gaskiya na samu nasarori da dama, sai dai in gode wa Allah. Domin a shafin ma da ni ba komai ba ne ba kuma kowa ba ne ba. Wani abu ma in zan yaɗa shi sai dai na haɗa ma da wasu wanda suka fi ni ƙwarewa da nisa da jimawa a ciki, in ce da Allah tallata min wannan a shafin TikTok. Wanda kawo yanzu nasarar da na samu ta kai na fara yi, na yi nisan ma dai da ya kai ma na wuce wasu daga cikinsu. Yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni farin ciki. Kuma in na tuna da na kalli ni kaina irin abin da nake yaɗawa, na kalli irin addu'o'in da muke samu da irin ƙwarin gwiwar da ake ba mu, wannan abin yana min daɗi. Yana ɗaya daga cikin irin nasarar da na samu. Su wannan masu wannan maganganu su ya sa ma na daɗa mai da hankalina 100%. Kusan ko da yaushe tunanina ya fi ta'allaka a kan wanne hadisi zan samu yau, wanne wa'azi ne zan saurara na wanne malami, waye wata magana mai mahimmanci wanda ake kanta, ake kan ganiyar yinta a yanzu, wani abu da yake faruwa a yanzu wanda zan je nima in yi nasiha a kai, in kawo hadisan da na ji daga malamai, in zo in faɗe shi, in faɗakar da mutane. Domin wannan na ji daɗinsa sosai, irin wannan nasarori da na samu a yanzu.
To kowace nasara tana tattare da ƙalubale. Wane ƙalubale ka fuskanta?
Yauwa, ƙalubale da na fuskanta, wasu gaba ɗaya abin da kake yi sai ka gama gaba ɗaya suna jifanka da wasu comment na rashin daɗi. Wani kuma sai ya ce maka wannan wai wa'azin naku kuna yin shi yana tsayi. Abin kuma da muke yi gaba ɗaya minti 5, minti 6. Amma idan fim ne, mutum sai miki awa 1 yana kallo. Idan wani ne ya tsaya ya dinga zuba wa wani zagi, kamar yadda muka yi maganar sa hoton mutum, wani in ya sa hoton mutum sai ya haura minti 10 yana zaginsa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Za a tsaya a kalle shi daga farko har zuwa ƙarshe. Amma mu sai mutane sai su dinga mana complain, Ai yana tsayi, yana tsayi, yana tsayi. To wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ƙalubalen da nake samu. Sannan kuma ƙarshe ban san me yake faruwa ba, wanda na ga akwai wani nasiha da na ɗauko na ɗora bayani akan rayuwar wutar jahannama da tashin alkiyama. Wannan bayanan da muka yi, sai na ga an sa wa bidiyon wai violence. Abin ya ɗaga min hankali. Watan wai abin da ake nufi da violence, dama na san shi tun a su YouTube, su waye, bidiyo na kashe-kashe ko yanka mutane ko na mara dai kyan gani haka, to wannan su ne violence. To a nan gurin a bayani ban taɓa kawo abin da ba yaƙe-yaƙe ake ba, wuƙa na riƙe ba, ba komai ba. Daga bayani ko wasu ne suka yi report suke faɗan cewar wannan fa maganar da yake faɗa, wai wannan tashin alƙiyama, ina maganar wuta, ai ina tsorata mutane. Kuma wutan nan gaskiya ce, kiyaman nan gaskiya ce, za ta zo, za ta zo. Mutum ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda, zai mutu, zai mutu, kuma zai je ya tadda abin da ya aikata. Duk sharrin da ya aikata zai gan shi, in alkhairi ne zai gan shi. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk kankanta alkhairin da ka aikata a duniya za ka tar da shi a makwancinka, kuma duk kankanta sharrin da ka aikata za ka tarar da shi a wannan makwancin naka. Wannan yana ɗaya daga cikin da abin da yake damuna har wa yanzu, na ganin yanda har ta kai ga an fara yin report ina akan irin wannan abubuwa na ana mai da su violence, yayin da na yi wata nasiha da ta taɓa zuciyar mutane, wanda kuma duk abin da zan faɗa zan faɗe shi ne na gaskiya, saboda akwai bambanci da abin da ya shafi bidiyo da nake na comedy da nasiha. Saboda wannan fa ina ɗauko hadisai ne da abin da yake na wahayi, wato Alƙur'ani. Don haka baka isa ka shigo da ƙarya ciki ba, baka isa ka shigo da san ranka ciki ba, saboda in kai ƙarya za ka je kai wa Annabi ƙarya ko kai wa Allah ƙarya. Hakan kuma kuskure ne. Shi yasa aka ce ma ba za ka yi wannan ba sai ka yi bincike, kana da sani akan wannan. Shi yasa kai tsaye ban taɓa zuwa na je na tsaya na ta zuba nasiha ta ko wani wa'azi ba, face na je na samu malami ko na saurara, na ji, na tabbatar. Abin da ban riƙe ba sai na rubuta. Wanda yake ɗauka na, abokina Uzun Arewa, idan ya zo ya sa kyamara yana gani, in muka ɗauka, in na ji na faɗi aya ko wani hadisi da na ji bai ɗanyi ba, zan ɗauko wayata in duba in saurara mu ɗora. Duk ba don komai ba, don mu isar da saƙon Allah yanda yake, babu ƙari babu ragi. Saboda abu ne da ya shafi addini, babu zancen abin da baka sani ba ka nuna ka sani, ba ƙarya a cikinsa. To duk wannan abun da nake faɗa ɗin gaskiya na faɗa, amma sai na samu wannan ƙalubalen daga mutane. To wannan abin shine dai gaskiya kusan babban ma abin da yake damuna kawo yanzu.
Wane kira kake da shi ga 'yan TikTok gabaki ɗaya, da maza da mata?
To, kiran da nake da shi 'yan uwanmu da abokai na 'yan TikTok shine duk abin da za mu dinga tunawa da cewa za mu mutu. Mu tuna da cewar wannan posting ɗin da muke yi, akwai wani posting da za mu zai zama na ƙarshe a rayuwarmu ta duniya. Daga wannan posting ɗin, wallahi zai zama daga shi ba za mu ƙara posting ba, mun tafi kuma mun tafi kenan. Ni na san akwai waɗanda suke yin TikTok wanda babu su a duniyan nan, sun tafi kuma sun tafi. Ana mutum zai mutu, ana bin gawarsa da hoto, ana ƙoƙarin binne shi, ana ɗaukansa da hoto. Duk neman labari irin naka, duk neman labarinmu irin na 'yan TikTok, da zarar an sa mutum a kabari an binne shi, shi kenan. Daga lokacin ai tamu ta tsaya, ba mu isa mu san wani bayani daidai da ƙwayar zarra kuma abin da yake faruwa a ciki ba. Kaga kenan tun daga nan akwai iyakaci da Allah ya yi mana. Duk abin da za mu yi mu gana iya duniya ne. Da duk wannan neman labarin namu da bin kwakwafi da muke yi, da sai mu samu wani bayani ɗaya wanda za mu sanar da mutane game da wannan mamaci. Duk yabansa da ake, baka san wace makoma yake ba. Duk zaginsa da ake ko me ake wa wannan mamaci, baka san me ya tarar ba. Iyaka kenan. Sannan mu dinga tunawa duk furucin da za mu ana rubuta shi, duk abin da za mu faɗa ana rubuta shi. Mu sani zunubi ne. Akwai lokacin da zai zame mana tashin hankali. Akwai lokacin da wallahi ɗa da mahaifi ranar gobe kiyama ana walle-walle, kaga ɗa ya haɗu da mahaifinsa, mahaifin ya ce, "Ya ɗana, ka bani lada da ƙwayar zarra ko."
Allah zai sa in dace. Ɗan kuma ba zai bashi ba. Ɗan ma zai ce, ya babana, ka bani lada daidai da ƙwayar zarra, ƙila ko ni na dace. Ba wanda zai ba wani, saboda neman ladan ake daidai da ƙwayar zarra. Mu karkata kan neman lada, mu dinga tunawa da ranar ƙarshe, mu dinga tunawa da za mu mutu. Surutun da muke shi kansa kaya kaya ne na zunubi, ba kaɗan ba. Musamman abin da ya shafi aibanta wani, zagin wani, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mummunan ƙarshe. Cin mutunci wa wani, wani aikinsa kenan a TikTok, zagi wanda yake so, ci mutuncin wanda yake so, har baya son a zauna lafiya, ƙoƙari yake ya zai zunguro wani domin aita a kansa, aita zaginsa. Wannan babbar magana ce da ya kamata mu tsaya mu duba. Mu musulmi ne. Ina kira ga musulman da yake cikin TikTok, musamman 'yan uwana matasa, mu dinga tunawa da wannan, mu dinga tunawa da ranar ƙarshe. Akwai lokacin da mala'ikan mutuwa in ya sauka a kanmu, akwai wanda zai ce, wanda bai aikata abubuwa na kware ba, yana iya cewa don Allah a taimaka masa, zai roƙi mala'ikan mutuwa ya bashi daidai da minti 1 ya ɗan yi sallah, ƙila ko ya ƙara samun lada. Za a ce tayo an baka shekara 30, 20, 50 a duniya, ba kai komai ba, sai yanzu ne kake neman minti 1. Ba za su jira ka ba. Wannan lokacin, wannan lumfashin da muke ja, wallahi irge yake. Akwai adadin da in ya zo ya ƙare. Mintunan nan da muke taɓatawa da shiririta akan yanar gizo, wallahi mintunan mu ne mahimmai. Mu kiyaye, mu kiyaye, mu guji shi, mu guji abin da muke mara kyau. Wannan shine kiran da zan yi wa 'yan uwana 'yan TikTok.
To kafin mu karkare, kai sallama da masu kallon mu. Yanzu ya zuwa yanzu adadin masu bibiyar ka a shafinka na TikTok sun kai mutum nawa?
Eh, kamar yadda na faɗa, masu bibiya ta sun haura 200,000 a yanzu magana da ke, kuma a ko da yaushe kawai ƙaruwa suke.
Likers fa?
Likers sun doshi miliyan 1, kuma a ko da yaushe su ma ƙaruwa suke yi ta ko'ina.
To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu zai dasa aya, sai dai a madadin wannan hukumar gida ta talabijin na Tilawa TV tana yi wa babban bako Allah ya mai da kai gida lafiya. Mun gode. A madadin hukumar gidan rediyon Tilawa TV da musamman shugaban gidan talabijin din Sha'ibu Ibrahim Akarami da kuma waɗanda suka dafa mana a cikin shirin, musamman Husaini Ismail Baban Sadam da ya ɗaukar mana wannan shiri da kuke kallo. Mubarak Muhammad shine producer na wannan shiri. Ni da na gabatar, Zainab Kabir Kundila, nake cewa mu haɗu a wani makon da yardar Allah.